Kallon gidan talabijin na Farin Wata, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na tattauna da fashin baki musamman kan al'amuran yau da kullum, abin da ya shafi harkokin tsaro, siyasa da al'adun yau da kullum na Najeriya. Ba tare da bata lokaci ba, za mu tattauna da Alhaji Dr. Yunusa Halidu, wanda shine babban sakatare na gamayyar ƙungiyoyin manoma na tarayyar Najeriya. To, barka da zuwa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da safiya. An tashi lafiya ɗan mutanen Najeriya, ya gajiya, ya kuma kowa da kowa, ya Najeriya, ya azumi?
Lafiya lau. Maudu'in wannan shiri za mu tattauna ne musamman kan matsalolin da manoma ke samu a nahiyar Najeriya, musamman kan harkokin noma, irin yadda suke a lokutan baya da kuma lokutan yanzu. Manoma na fama da barazana da ƙalubale musamman kan harkokin noma a nahiyar Najeriya. Menene wannan gamayyar ƙungiyoyin manoma suke fa'idanta ko kuma manoma suke fa'idanta a kanta a nahiyar Najeriya? To, Dr. Yunusa, za mu so mu ji harkokin noma musamman a nahiyar Najeriya. Manoma suna fama da barazana da ƙalubale musamman kan harkokin noma, irin yadda tsaro ya gagara a wasu yankuna da kuma rashin taki na zamani da manoma suke buƙata musamman ga gwamnati da kuma masu hannu da shuni. Manoma suna fama da barazana na kayan aikin noma da kayan feshi da kuma kanshi shi muhallin harkokin noma. Yaya wannan ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin manoma ta Najeriya take faɗi tashi musamman akan wannan al'amari?
Mu dama mu a matsayinmu na ƙungiya ba ajiyan ba mutanen gwamnati ba ne mu, mu ne muka haɗa kanmu manoman Najeriya gaba ɗaya muka yi forming ƙungiya. Ƙungiyar nan ne mu haɗu lokaci ɗaya mu faɗi magana ɗaya, kowa ya saurare mu akan murya ɗaya. To matsalolin nan da yake faruwa a Najeriya wanda kowa ya san shi, ba yau ba ne ba jiya ba ne, abun ya zo ya shafi tsadar rayuwa gaba ɗaya. So shi abun da ake mutane kullum ake ta magana akan abinci, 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 ba abinci ɗaya ya yi tsada ba. Kome da kome a Najeriya yanzu ya yi tsada. Rayuwan gaba ɗayan shi ya yi tsada. To amma mu a matsayinmu na ƙungiya me muke so mu yi? Kullum muna nuna ma manomanmu cewa dole ne mu koyi noman zamani. Domin irin noman na da sai ka tafi cikin daji ka je ka yi noma, to dajin yanzu bai zauwa. Domin dalili shine maganan rashin tsaro. To rashin tsaron nan ya shafi baya shafin mutane cikin birni, sai dai mutanenmu manomanmu na cikin ƙauye. Dama manoman cikin ƙauye su suke ciyar da ƙasar nan. To amma ya za a yi? Dole ne mu dawo da tunanin noman zamani inda ko a bayan gidanka za ka iya samun wani wuri kaɗan ka yi abinci. Kuma in mutane da yawa an rungumi noman nan, to abun zai yi sauƙi. Dalili shine me ake kiran development. Development yana ƙaruwa. Mutane suna wuraren da da ake noma kusa da gidan duk yanzu an yi gine-gine, ana ta ƙara gine-gine, makarantu ne, institution da yawa yana ta cin wannan wuraren. Kuma gonan cikin daji yanzu babu ita. Manoma, makiyaya su ma ga sunan suna neman inda za su yi kiwon shanunsu babu. To nan kuma ana artabu da manoma da makiyaya, kuma a nan shi ke kawo irin yawancin harkokin tsaro. To muke roƙon gwamnati shine gwamnati dole ya shigo ciki, ya taimaka a raba ma manoma wurin noma, a raba ma makiyaya wurin kiwo. To daga nan in dai babu matsala tsakanin makiyaya da manoma, to rashin tsaron nan gaba ɗaya dama in ka duba wanda suke garkuwa da mutane, wanda suke kashe manoma a da daji, Fulani ne, kuma su suna cewa ai su an cinye musu wurin nomansu, ba a lura da rayuwansu ba, gwamnati bai damu da welfare nasu ba da sauransu da sauransu. Kuma wannan hakki ne na gwamnati, ba mu ƙungiya ba ne. Mu dama mu a matsayinmu na ƙungiyarmu da manoman da makiyayan duka tare muke. Mu duk manoma ne. Don mai noman kifi, mai noman masara, mai noman wake, mai noman dabbobi duka cikin ƙungiyarmu muke. To ya za a yi a raba mana wannan faɗa? Sai dai gwamnati ya shigo ciki. Kana maganan taki ya yi tsada, quite alright, yanzu taki buhu ɗaya a Najeriya yau nawa ne? Daga 40,000, 45,000. In ba mu yi hankali ba kafin ruwa ya sauko ma sai ya kai 50,000. To tractor da da muke noma da shi, tractor da miliyan naka 5, 6, 10 za ka samu tractor. Yanzu tractor ko jiya da dare na tambayi tractor, kan tractor shi kaɗai ƙwaya ɗaya miliyan 30. Waye zai iya sayen shi?
30.
Miliyan 30. Waye, akwai ma mai 35, 40 kan tractor kaɗai.
Babu, garma, babu kome.
Kan kawai banda gangan jikin.
Yauwa. To kaga wannan duk matsalolin nan ne, ina manoma, wa ya sani? Shi kuma noman nan sana'a ce. Baka ka sayo taki, ka sayi kaza, ka sayi iri, ka sayi magani, maganin feshi da lita ɗaya 700, 800, yanzu za ka ji 6,000, 9,000, 10,000 lita ɗaya. Kuma duk nan akan manoma yake ƙarewa. Shi kuma in yayi noman shi ya fito da shi zai ba da shi kyauta? Ai zai sayar da shi based on abin da ya kashe.
To Dr. Yunusa Haladu, za mu so mu ji harkar noma ta samu a nahiyar Najeriya. Abinci ya yi tsada a wannan lokaci, sannan kuma manoma sun yunƙuri na yadda gwamnati ta yi kira a zo a harkar noma, sun yunƙura wajen tahowa su yi harkar noma. Babu tsaro, babu ingantaccen taki na zamani da za su amfana. Sannan kuma manoma suna fama da barazanar da za su ma samu iri ingantacce na noma. Ita wannan ƙungiya taku, ko kuma in ce ita wannan gidauniya ta gamayyar ƙungiyoyi na manoma duka na Najeriya, a wace irin tashi tsaye take yi musamman kan ƙungiyoyin manoma da ke son su amfani manoma?
Duk wanda yake so ya shigo da hannun jari ne ko shawara ne cikin noma, mu namu mu ba shi shawara yanda zai yi. Inda za ka yi noma, mu za mu baka manoman ne, za mu nuna maka inda za a yi noman ne, jihar da ake da abin da kake son ka noma, mu za mu nuna maka shi. Gwamnati ma yanzu shawara mu za mu ba shi, domin gwamnati su suke da kuɗi, su suke da kamfanoni, su suke da komi da komi. Mu kuma namu mu ba da shawara. In sun yarda, ba su yarda ba, fine. Yanzu ko kwana kwana nan na ji an ce maka Central Bank na Najeriya ya fito da kuɗi na biliyan 100, wai zai raba ma manoma taki. To mu da muke gamayan ƙungiyar manoma haka yanzu da nake magana, ba mu san ina aka yi ba, ya an bayar, ba a bayar ba.
Kana nufin ba ku da labarin ma sahihin?
Muna da labari a jarida, mun karanta an ce Central Bank ya fito da biliyan 100 za a sayi
Amma abin bai zo muku ba a
To mu yanzu a matsayinmu na ƙungiyar gamayan manoman Najeriya, ya kamata a teburinmu ne za a zo a ce mana to ku kuke da manoman Najeriya, ina za a raba, ina za a raba. Yanzu kana jin yadda za a raba ɗin, ina ma waye zai nuna musu ina manoman? Karshen duk za a zo a duba su waye ne suka yi APC, su waye ne ba su yi APC ba. Gaba ɗaya a nan za a rabar da wannan abun daidai wanda za a raba din, a yi dodori da a yaudari mutane gaba ɗaya abun. Gwamnatin Najeriya ba ta shirya ba ne, ina fada ko yaushe zan fada. In sun shirya za su magance insecurity, za su yi shi. In za su magance noma, harkar noma za su magance cikin shekara ɗaya.
Da yawan manoma suna zargi akan ku shugabannin ƙungiyoyin manoma cewa duk wani tallafi ko kuma wani yunƙuri da gwamnati za ta yi, ku take gani.
To ai shi yasa muke fitowa karar muna gaya musu. A fito a ce mana gashi nan gwamnati ya taba ba mu buhun taki 1000 mu ba manoma, kuma mun ɗauke shi mun kai shi gonan mu, a zo a nuna. Ko gwamnati ya cire miliyan kaza a ce mana ga loan mu zo mu ba da manoma mun cinye, ko wani abu a zo a faɗa. Duk gwamnati in za su raba kansu ne, za su nemi mutane ne su je su fito da program nasu ne, process ɗin su ne za su yi shi, a su yi identify manoma da kansu. Ka gane? Na ƙwarai ne ba na ƙwarai ba ne su raba. Ka ga mu nan bai shafe mu ba. Amma har yanzu kalma ɗaya da na gaya ma shine, in suna son su magance maganar noma da tsaro, wallahi cikin lokaci kaɗan. Amma to me, har yau gwamnati ba su shirya ba. In sun shirya, daga gani ma ka san wanda ya shirya ya shirya, wanda bai shirya ba ka san bai shirya ba.
To sakatare, akwai wani tsari da kuka bi na shiga gwamnati da ganin cewa ta tuna da ku har ta dama da ku wajen harkokin ƙungiya?
To ai wannan gwamnatin na yanzu ma mun yi, mun yi, sun je sun raba kan ƙungiya biyu, su bi wannan, su bi wannan, domin in ka je can ka kama wancan a ce maka ana tare da wannan, in ka zo nan su ce maka suna tare da wannan. A'a, wannan ya yi PDP ne, wannan ya yi APC ne, wannan ya yi Labour Party ne. Gaba ɗaya harka ce kawai ta siyasa, ana amfani da siyasa ne a yaudari mutane. Shi yasa na ce kowa ya je ya nemi ya ansa sunan mai garinsu, ya je in ka yi nomanka, in ka kashe miliyan nawa ne, in kana son ka sayar ka kai kasuwa ka sayar yadda ka saya. Wanda yake da buƙata ya saya, wanda bai buƙata ya bar ma kayanka, dama za ka samu na ci.
Wasu manoma na tunanin rashin haɗe kai na wannan ƙungiya shine ya jaza irin wannan matsaloli.
To ai gwamnati ce ke raba kan manoman, ba wai kungiyan ba ne.
Ta wace hanya?
Gwamnati ne ke raba. Ai na ce maka gwamnati sai su shigo su ce ai wannan 'yan kasuwa ne, wannan 'yan PDP ne, wannan 'yan APC ne. Ai ana tafiya. Kana da wani wanda kake so a PDP ko baka yi ba, kawai gwamnati ya ci zaɓe ana.